لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salatul Fatih.
صلاة الفاتح.
سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب ما جاء في أكل الصيد للمحرم.
Babin abin da ya zo a game da hukuncin cin farauta ga wanda yake ya yi harama da hajji ko umra.
نعم. حدثنا قتيبة حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن المطلب عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
صيد البر لكم حلال.
Farauta da aka yi a tudu ya halatta, farautar dabba da ba ta rayuwa sai a tudu in aka ya halatta gare ku.
وأنتم حرم.
Matuƙar kuna cikin koda alhali kuna cikin harama.
ما لم تصيدوه.
Matuƙar dai ba ku kuka farauto shi ba,
أو يصد لكم.
ko kuma ba a farauto shi saboda ku ba. Ya zamo an yi farauta ba don muhurimi ba, ba shi kuma ya farauto ba, to wannan ya halatta ya ci. Amma abin da aka haramta wa muhurimi shine wanda shi ya farauto da kansa, ko kuma aka farauto saboda shi.
قال: وفي الباب عن أبي قتادة وطلحة.
Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abi Qatada da kuma Dalha.
قال أبو عيسى:
Tirmidhi ya ce hadisin nan na Jabiru hadisi ne da aka tafsirinsa an fassara shi.
والمطلب لا
Muttalib da ya rawaito hadisin daga Jabir ibn Abdullahi ba mu san ya ji hadisi wajen Jabiru ba.
والعمل على هذا عند أهل العلم.
Malamai suna aiki da abin da hadisin nan ya kunsa.
لا يرون بالصيد المحرم بأسا.
Ba su ganin cewa mai wanda yake cikin harama da haji ko umra ya ci naman da aka farauto ba laifi ba, ba su ganin haka laifi ne.
إذا لم يصطاده.
Idan dai ba shi ne ya farauta da kansa ba, ko kuwa ba a farauto shi saboda shi ba.
أو لم يصطاد قال الشافعي: هذا أحسن حديث.
Imami Shafi ya ce, wannan shine mafi kyan hadisi da aka ruwaito a wannan babin, shi ya fi karɓar a ƙiyasi a kansa.
وأقيس. والعمل على هذا
Ana aiki da abin da hadisin nan ya ƙunsa,
هو قول أحمد وإسحاق.
akan haka Imamu Ahmad yake, haka ma Imam Ishaq ibn Rahuya. حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن أبي النضر عن نافع مولى أبي قتادة عن أبي قتادة أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم. Shi Abu Qatada yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama
حتى إذا كان في طريق مكة
har yayin da yake a sashen hanyar Makka,
تخلف مع أصحاب له.
sai shi Abu Qatada ya tsaya daga baya tare da wasu abokan tafiyarsa wanda su suna cikin harama, su sun yi harama.
وهو غير محرم.
Alhali shi Abu Qatada bai yi harama ba.
فرأى حمارا وحشيا.
Sai ya hangi wani jaki na jeji, sai maza ya zabura ya hau dokinsa.
فاستوى على فرسه. وجعل أصحابه
An yuna wiluhu saudahu, sai ya ɗauki jama'arsa cewa ya manta bai hau dokin da bulala ba, do Allah su miƙo masa bulalar.
فأبوا.
Suka ƙi su miƙo masa bulalar.
فسألهم رمحه.
Sai ya ɗauke su su miƙo masa mashi, shi ma dai suka ce ba za su miƙo ba.
فأبوا عليه. فأخذه.
Sai ya sauko ya ɗau mashin a fusace, sannan ya ɗauki kan jakin nan na jeji, sai ya samu nasara ko ya same shi ya kashe.
ثم شد على فقتله. فأكل منه بعض أصحاب النبي.
Shi kenan da ya zo da jakin nan na jeji, wasu a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci daga namansa, wasu ko suka ce ba za su ci ba tunda su suna cikin harama, wasu dai suka ci saboda ba su suka farauto ba kuma ba domin su aka farauto ba, wasu ko suna ganin suna cikin harama suka ce su ba za su ci ba.
وأبى بعضهم. فأدركوا النبي صلى الله عليه وسلم.
Suka riski Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka tambaye shi daga wannan.
فسألوا عن ذلك. فقال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da dai wannan abinci ne da Allah subhanahu wata'ala ya ciyar da ku ita.
إنما هي طعمة حدثنا قتيبة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي قتادة في حمار الوحشي.
A cikin jaki na jeji, kamar hadisin Abun Nadri da ya gabata.
غير أن في حديث زيد بن
Sai dai a ruwa Zaid ibn Aslama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Akwai abin da ya rage tare da ku daga naman jakin nan ku kawo mana?
هل معكم من لحمه شيء؟ قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ya ce Wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
باب ما جاء في كراهية لحم الصيد للمحرم.
Babin abin da ya zo a cikin cewa ba daidai ba ne wanda yake cikin harama da haji ko umra ya ci naman da aka farauto ko naman farauta.
حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس أخبره أن سعد بن جثامة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر به بالأبواء.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huce da shi sa Abu ibn Jassama ko abu da ake kira Abwa'u ko abu da ake kira Waddan.
فأعطى له حمارا.
Sai shi wannan ya ba manzon Allah kyautar jaki na jeji.
ورده عليه.
Ya mai da shi, manzo Allah bai karɓa ba, ya ce a'a, bara mu kaukyale.
فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في وجهه من الكراهة.
Wato sai da aka dawo masa da kyautarsa sai ya zama bai ji daɗi ba, fuskarsa ɗan da nan ta sauya. Da manzo Allah ya ga abin da yake fuskarsa abu na daga ƙi, sai ya ce da shi
قال: إنه ليس بنارة عليك.
Ba wai mun ƙi abin da ka ba mu ba ne,
ولكنها حرم.
sai dai muna cikin harama da hajji ne ko da umra, shi yasa ba mu karɓa ba. Shi a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa kamar ya farauto ne, ya shi Sa'abu ya farauto wannan ne dan ya bashi. In aka yi farauta ko dan muhurimi, bai halatta muhurimi ya ci ba, amma ka ba hadisi na baya ba wai an farauto din dan muhurimi ba ne, shi yasa wannan ya halatta muhurimi ya ci.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وذهب قوم من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم إلى هذا الحديث.
Hakika wasu daga malamai tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waninsu sun tafi zuwa aiki da wannan hadisin.
وكرهوا أكل الصيد للمحرم.
Suka ƙi cin farauta, naman da aka farauto ga wanda ke cikin harama.
وقال الشافعي:
A Imami Shafi ya ce
إنما وجه هذا الحديث عندنا
mafitar wannan hadisin mu a fahimtar mu, manzo Allah bai karɓi kyautar nan ba ne, ya mai masa da kyautarsa,
إنما رده عليه لما ظن أنه صيد من أجله.
saboda manzo Allah ya zacewa ko an farauto ne saboda shi.
وتركه على التنزه.
Shine ya bashi saboda kiyaya, saboda kiyaya.
وقد روى بعض أصحاب الزهري.
Hakika wasu daga almajiran Zuhuri sun ruwaito daga Zuhuri sun ruwaito wannan hadisin.
وقال: أهدى له لحم
Yace Sabu ya baiwa manzo Allah kyautar naman jakin jeji.
وهو غير محفوظ.
Wannan ruwaya ba a santa ba, ba a makiyayewa ba ce, wadda aka sani fa ahda lahu himaran wahashiyya.
قال: وفي الباب عن علي.
Ya Tirmidhi ya ce akwai hadisi da ya zo a wannan babin daga Sayyidina Ali da Zaid ibn Arqama.
باب ما جاء في صيد البحر للمحرم.
Babin abin da ya zo a cikin sai ya farauta ta kogi, dabbar da ba ta rayuwa sai a kogi, ga wanda yake cikin harama da haji ko umra.
حدثنا أبو كريب حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن أبي المحزم عن أبي هريرة قال: خرجنا مع رسول الله.
Mun fito tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko dai a haji ne ko a umra.
فاستقبلنا رجل من جراد.
Ko rijulu min jaraji, sai wani garke ƙungiya ta fara ta tare mu.
فجعلنا ندفعه بسياطنا.
Sai muka haɗu muna bugunsa da bulala wa isina da sandunanmu.
قال النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwa iya ci daga wannan farar domin yana daga farautar kogi.
قال أبو عيسى:
Abu Isa Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne garibi,
نعرفه من حديث أبي المحزم.
ba mu san shi ba sai ko daga hadisin Abul Muhazzim daga Abi Huraira.
وأبو محزم
Abul Muhazzim sunansa Yazid ibn Sufyana.
وقد تكلم فيه شعبة.
A Shubatu yayi magana a kansa.
وقد رخص قوم من أهل العلم.
Haka nan Yahya ibn Ma'inin ya ce ba abintacce ba ne. Abu Hatim Razi ya ce hadisin sa yana da rauni. To
وقد رخص قوم من أهل العلم للمحرم أن يصيد الجراد.
Hakika wasu daga malamai sun yi a rangwame ga wanda yake cikin harama da haji ko umra ya farauci fara, cewa fara a iya farautarta, ya ci ba daga farar.
ويأكله. ورأى بعضهم عليه سرقة.
Wasu suka ga cewa in ya ci sai ya ba da fansa, matuƙar da ya farauto shi ya ci.
إذا اصطاده. وما جاء
Babin abin da ya zo fin rabo a game da siyaki da wanda yake cikin harama da haji ko umra ya farauto ta.
حدثنا أحمد بن منيع حدثنا إسماعيل بن إبراهيم أخبرنا ابن جريج عن عبد الله بن عبيد الله بن عمير عن ابن أبي عمار قال: قلت لجابر: الضبع صيد
Na ce da Jabir ibn Abdullahi, yanzu siyaki ita ma dabba ce da za a farauto ta?
قال نعم.
Ya ce ƙwarai a iya farauto ta.
قال
Ya ce sai na ce na iya cin namanta?
قال نعم.
Ya ce ƙwarai kuwa ka iya cin namanta.
قال قلت أقاله رسول الله صلى
Na ce wannan magana da ka faɗa min manzon Allah ne ya faɗa, ka ji ta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
قال نعم.
Ya ce ƙwarai kuwa.
قال أبو عيسى
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Duk masu sunanul arba'atu sun ruwaito shi.
قال علي بن المديني قال يا ابن
Ali ibn Madini ya ce Ibn Sa'id ya ce Jarir ibn Hazim ya ruwaito wannan hadisin, ya ce an Jabirin an Umara, ya ƙara an Umara.
هذا الحديث. وحديث ابن جريج.
Amma ruwa Ibn Jurayj ta fi inganci. Wato shine abin da Imam Ahmad da Imam Isa suke kai.
والعمل على هذا الحديث عند بعض أهل العلم.
Ana aiki da abin da hadisin nan ya kunsa a wajen wasu daga malamai.
للمحرم إذا أصاب ضبعا
Dangane da muhrimi cewa idan ya kama siyaki ko ya taɓa siyaki yana cikin harama sai ya biya sakamako.
أن عليه الجزاء. وأما جاء في الاغتسال لدخول مكة.
Babu abin da ya zo a cikin cewa wanda yake son shiga Makka ana so ya wanka kafin shiga Makka.
حدثنا يا ابن موسى حدثنا هارون بن صالح البلخي حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبي عن ابن عمر قال
Abdullahi Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka saboda shiga Makka bi fakhin a da ake kira faho.
قال أبو عيسى هذا حديث غير محفوظ.
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne ba abin kiyayewa ba.
وصحيح ما روى نافع
Hadisi ingantacce a wannan babin shine hadisin da Nafi ya rawaito daga Abdullahi Umar cewa shi Abdullahi Umar yana yin wanka in zai shiga Makka.
أنه كان يغتسل. وبه يقول الشافعي.
Akan wannan Imami Shafi'i yake
يستحب الاغتسال.
ya ce an so yin wanka in za a shiga Makka.
وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم
Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama yana da rauni a hadisi, malami ne amma kuma yana da rauni. Imam Malik yana yawan suka a kansa. Imam Ahmad ya ce rarrauna ne da Ali ibn al-Madini da waninsu.
ولا نعرف هذا الحديث.
Ba mu san wannan hadisi an ruwaito shi daga Annabi ba sai ko daga ruwayar shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama.
وما جاء في دخول النبي صلى الله عليه وسلم مكة من أعلاها.
Babin abin da ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sai shiga Makka ya shigo ne daga tudun Makka.
وخروجه من
Da zai fita kuma ya fito daga kwarin Makka.
حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة قالت
Sai da Aisha ta ce
لما جاء النبي
yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa Makka ya shigo Makka ne daga samanta, daga tudunta, ya fito kuma daga ƙasanta inda yake kwari a Makka.
دخل من أعلاها وخرج من أسفلها. قال
Abu Isa Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abdullahi Ibn Umar.
وفي الباب عن ابن عمر. قال أبو عيسى حديث عائشة
Tirmidhi ya ce hadisin na Aisha hadisi da kyakkyawa ingantacce, Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi.
باب ما جاء في دخول النبي صلى الله عليه وسلم.
Babu abin da ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Makka ne da rana.
حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا الزهري عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka da rana ba da dare ba.
قال أبو عيسى
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa, bari ma ingantacce ne, Buhari ya ruwaito shi.
باب ما جاء في كراهية رفع اليدين عند رؤية البيت.
Babin abin da ya zo cewa ba a son a ce za a ɗaga hannu lokacin da aka ga Ka'aba ko a ɗaga hannu haka.
حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا شعبة عن أبي قزعة الباهلي عن المهاجر المكي قال سئل جابر بن عبد
An tambayi Jabir ibn Abdullahi daidai ne mutum ya ɗaga hannayensa idan ya hango Ka'aba?
أرفع الرجل يديه فقال حججنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce mun je haji tare da manzo sallallahu alaihi wasallama mun afakunna na fa'aluhu, yanzu muna haka?
كنا نفعله.
Akwai alhamza, afakunna na fa'aluhu, yanzu muna haka da muka je din mun yi haka ba mi ba.
قال أبو عيسى رفع اليدين عند رؤية البيت
Tirmidhi ya ce a ɗaga hannu yayin da aka ga aka hango Ka'aba
إنما نعرفه من حديث شعبة.
wato akwai alhamza a wajen afakunna na fa'aluhu, mun san shi ne daga ruwaya Shubata an daga Qaza'ata, Abu Qaza'ata sunansa Suwaid ibn Hujayr.
اسمه سويد. باب ما جاء في كيف الطواف.
Babin abin da ya zo a yayin da za ya kaifiyar dawafi.
حدثنا محمود بن غيلان حدثنا ابن آدم أخبرنا سفيان الثوري عن جعفر
Jabir ibn Abdullahi ya ce, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, ya shiga masallaci, ya sumbanci Hajarul Aswad, sannan ya ci gaba da tafiya dama, wato Ka'aba na hagu da shi, ya sauri dawafi uku da farko, ya tafiyarsa ta al'ada a dawafi huɗu, sannan ya je dutsen Maqami Ibrahim, ya ce wattahizu min maqami Ibrahim musalla, ana so da gare ku ku riƙi wajen da za ku yi tsaya ku yi sallah dab da maqami Ibrahim.
لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المسجد فاستلم الحجر ثم مضى على يمينه فرمل ومشى ثم أتى المقام فقال وصلى ركعتين.
Ya yi sallah raka'a biyu,
المقام بينه وبين البيت.
alhali maqami Ibrahim yana tsakaninsa da Ka'aba.
ثم أتى الحجر بعد الركعتين.
Sannan bayan ya yi raka'a biyun ya je Hajarul Aswad, ya sake sumbantarsa, sannan ya tafi ya je Safa.
فاستلمه. ثم خرج إلى الصفا. أظنه قال
Ina zaton da ya je Safa ɗin ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah.
قال وفي
Tirmidhi ya ce akwai hadisi a wannan babin da aka rawaito daga Abdullah ibn Umar, wanda Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi.
قال أبو عيسى
Tirmidhi ya ce hadisi da na Jabiru hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
حديث جابر والعمل على هذا عند أهل
Muslim ya ruwaito shi da tsawonsa. Ana aiki da abin da hadisin nan ya kunsa wajen malamai.
باب ما جاء في الرمل من الحجر إلى الحجر.
Babin abin da ya zo a cikin ai sauri daga Hajarul Aswad har a sake dawowa Hajarul Aswad din.
حدثنا علي بن خشرم أخبرنا عبد الله بن وهب عن مالك بن أنس عن جابر بن محمد عن أبي عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sauri daga Hajarul Aswad har ya dawo Hajarul Aswad din sau uku a dawafi uku na farko.
ومشى أربعة.
Ya tafiya tafiyarsa ta al'ada a dawafi huɗu.
قال
A Tirmidhi ya ce akwai hadisi da ya zo a wannan babin daga Abdullahi ibn Umara.
وفي الباب عن ابن عمر. قال أبو عيسى
Tirmidhi ya ce hadisin nan na Jabiru hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
العمل على هذا عند
Ana aiki da abin da hadisin nan ya kunsa gurin malamai.
قال الشافعي إذا ترك الرمل عمدا
Shafi'i ya ce idan mutum ya je Maka zai dawafi sai ya ƙi yin saurin nan a suru uku na farko da gangan, to ya munana, amma ba wani abu da ya hau kansa.
ولا شيء عليه. وإذا لم يرمل في الأشواط الثلاثة
Matuƙar dai bai sauri ba a suru uku na farko, ba ya ce zai sauri a sauran ɗawafin ba guda hudun ba, a ce wannan saurin ba a ramawa ake ba.
لم يرمل فيما
In an yi shi a mahallinsa shi kenan, in kuma ba a yi ba to shi kenan, ba magana a rama.
وقال بعض أهل العلم ليس على أهل مكة رمل
Wasu daga malamai suka ce wanda suke mutanen Makka ba a buƙatar sai sun yi wani sauri in za su yi ɗawafi.
ولا على من أحرم
Ko duk wanda ya harama ma daga Makka, sai wanda yake afaki ya shigo da harama da haji ko umra daga waje, daga wajen Makka, to shine ake buƙata ya sauri a ɗawafi uku na farko.
باب ما جاء في استسلام حجر
Babin abin da ya zo a cikin sumbanta Hajarul Aswad da Rukunul Yamani banda sauran rukunan Ka'aba.
حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الرزاق أخبرنا سفيان ومعمر عن ابن حسين عن أبي الطفيل قال كنت مع ابن عباس
Ina tare da Abdullahi ibn Abbasin,
ومعاوية لا يمر بركن إلا
alhali Muawiya bai hucewa da wani rukuni na Ka'aba sai ya sumbanta. Hatta yamaniyai wanda suke daga kudu duk sai ya shamiyai duk sai ya sumbanta. Sai Abdullahi ibn Abbasin ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana sumbanta ba sai Hajarul Aswad da kuma Rukunul Yamani.
قال معاوية ليس شيء من البيت.
Muawiya ya ce a'a, ai ba wani abu da Ka'aba, ba wani abu na Ka'aba da za a kauracewa, ni sai na sumbanci duka.
قال وفي الباب عن عمر.
A Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Sayyidina Umar.
قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح.
Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisin nan na Abdullah ibn Abbas hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
والعمل على
Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Ana aiki da abin da hadisin nan ya kunsa gurin mafi yawan malamai,
ألا يستلم إلا
cewa kada wanda zai dawafi ya ce zai sumbanci wani ɓangare na Ka'aba in ba Hajarul Aswad ba, in ba Rukunul Yamani ba.
باب ما جاء أن النبي صلى الله
Babu abin da ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi alhali ya sa mayafinsa wato daga ƙasan hammatarsa, ya yi irɗiba'i.
حدثنا محمود بن غيلان حدثنا قبيصة عن سفيان عن ابن جريج عن عبد الحميد عن ابن يعلى عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi da Ka'aba alhali ya sa mayafinsa daga ƙarƙashin hammatarsa ya kewayo da shi, ya alhali yana sanye da wani bare gani.
وعليه برد. قال أبو عيسى
Abu Satirmizi ya ce wannan shine ruwayar Sauri daga Ibn Jurayj.
لا نعرف إلا من حديث
Ba mu san wannan ba sai ko daga hadisinsa.
وهو حديث حسن.
Hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
عبد الحميد
Abdulhamid da aka faɗa a isnadin hadisin nan wanda ya rawaito hadisin daga Ibn Ala daga mahaifinsa shine Ibn Jubair ibn Shaybata.
عن ابن يعلى.
Ya karɓo hadisin daga Ibn Ya'ala, shi kuma daga mahaifinsa, shi mahaifin nasa shine Ya'ala ibn Umayyah, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
باب ما جاء في تقبيل الحجر.
Wato shi ɗan nasa sunansa Safwanu, yanda Ibn Asakir ya faɗa. To,
باب ما جاء في تقبيل الحجر.
babin abin da ya zo a game da sumbantar Hajarul Aswad.
حدثنا هناد حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عابس بن ربيعة قال رأيت عمر بن الخطاب يقبل الحجر.
Na ga Umar ibn al-Khattab yana sumbantar Hajarul Aswad yana cewa ina sumbantar ka, na tabbatar cewa kai dutse ne, in banda cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar ka, da ni ma ban sumbance ka ba.
ويقول إني أقبلك وأعلم أنك ولولا أني رأيت قال وفي الباب عن أبي بكر.
Yace ya zo a wato a wata ruwaya, na san kai dutse ne da baka wa mutum rana baka cutarwa. Aka ce Sayyidina Ali ya je shi yana faɗar wannan magana, sai ya ce a'a ya amiral mu'minin, wannan magana da kake faɗa ka bari, domin ni na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa wannan dutsen zai zo a ranar alkiyama ya ba da shaida ga duk wanda ya zo gare shi ya sumbance shi. Shi yasa kenan ashe shi ma akwai ranar da zai kenan. To Abu Isa Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abi Bakar da Abdullah Ibn Umar.
قال أبو عيسى حسن صحيح.
Abu Isa Tirmidhi ya ce wannan hadisin nan na Sayyidina Umar hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
حدثنا قتيبة حدثنا حماد بن زيد عن الزبير بن عربي أن رجلا سأل ابن عمر عن استلام الحجر.
Wani mutum ya tambayi Abdullah Ibn Umar daga sumbata Hajarul Aswad.
فقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم
Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbantarsa, yana rungume shi.
فقال الرجل أرأيت إن غلبت عليه؟
Sai mutumin ya ce to yanzu in aka yi cunkoso ya zama na kasa sumbantar, ya kenan? Ina ya zan yi idan an matsatse ni, idan matsatsi ya yawa ba zan iya sumbantar ba?
قال ابن عمر اجعل أرأيت باليمن.
Abdullahi Umar ya ce wannan maganar in an yi kaza ya za a yi, ka jifa da ita can wani waje.
رأيت النبي صلى الله عليه
Ni abinda zan faɗa ma, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta sai yana rungume shi.
قال وهذا هو زبير بن
Yace wannan shine Zubair ibn Arabi.
وعن حماد بن زيد.
A Hamad ibn Zaid, shi Zubair ibn Arabi ɗin da aka faɗa, Hamad ibn Zaid ya ruwaya daga gare shi.
وزبير بن عدي.
Akwai ko Zubair ibn Adi wanda yake shi mutumin Kufa ne, ana masa alkunya da Aba Salamata.
كنا أبا سمع من أنس بن مالك.
Shi ya ruwaito hadisi daga Anas ibn Malik, ya ruwaito hadisi ba daga ɗaya ba daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وغير روى عنه سفيان.
Sufyanu Sauri ya ruwaito hadisi daga gare shi da ba ɗaya ba daga malamai.
قال أبو
Tirmidhi ya ce hadisi na Abdullah Ibn Umar hadisi da yake kyakkyawa ingantacce.
وروي عنه من غير وجه.
Wa qad ya ruwaito shi daga gare shi ba ta fuska ɗaya ba.
والعمل على هذا.
Ana aiki da abin da hadisin nan ya kunsa gurin malamai.
يستحبون تقبيل
Sun so a sumanci Hajarul Aswad.
فإن لم يمكنه ولم يصل إليه
Idan bai samu dama ba, bai sami isaduwa da shi ba, bai iya ɗora baki a kai ba, to sai ya ɗora hannu ya ɗora a bakinsa.
استلمه بيده. وقبل يده.
Shine ya sa hannunsa akan Hajaru, in ya so ya dawo ya sumbanci hannun nasa.
وإن لم يصل إليه
Idan bai sadu zuwa gare shi ba, ko da da hannun, to abin da ake buƙata sai ya fuskance shi idan ya zo daura da shi, ya ce Allahu Akbar.
وكبر. وهو قول الشافعي.
Akan wannan Imami Shafi'i yake.
وما جاء أنه يبدأ بالصفا قبل المروة.
Babu abin da ya zo cewa a wajen sa'ayi a fara daga Safa sannan a je Marwa, ba a faro daga Marwa a taho Safa ba.
حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن محمد عن أبي عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo Makka ya dawafi da Ka'aba har sau bakwai.
وأتى المقام.
Ya je maqami Ibrahim ya karawa tahizu min maqami Ibrahim musalla.
فصلى عن المقام.
Ya salla ba maqam, sannan ya je Hajarul Aswad ya sumbance shi, sannan ya ce za mu fara da abin da Allah ya fara da shi.
واستلمه. ثم قال بدأت وبدأ الله به. فبدأ بالصفا.
Ya fara sa'ayinsa daga Safa, ya hau kan Safa ya karanta inna safa wal marwata min sha'irillah.
وقرأ. قال أبو
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
والعمل على هذا عند
Ana aiki bisa da abin da wannan hadisin ya kunsa gurin malamai, cewa zai fara ne da Safa kafin ya je Marwa.
أنه يبدأ وإن بدأ بالمروة
In ya fara da Marwa kafin ya je Safa, Bannan tawar da ya daga Marwa ya zo Safa ba ya lissafa da shi ba, bai isan masa ba.
لم يجزه. وبدأ بالصفا.
Sai ya fara daga Safa.
واختلف أهل العلم في من طاف بالبيت
An samu bambancin fahimta tsakanin malamai a game da wanda ya ɗawafi da Ka'aba bai ɗawafi ba, bai sa yi tsakanin Safa da Marwa ba har sai da ya koma gida.
ولم يطف بين الصفا والمروة حتى رجع. قال بعض أهل العلم: إن لم يطف بين الصفا والمروة
Wasu daga malamai suka ce idan bai sa yi tsakanin Safa da Marwa ba har sai da ya fita daga Makka, to in ya tuna haka yana kusa daga Makka sai ya dawo ya sa yin tsakanin Safa da Marwa.
حتى خرج من فإن ذكره رجع فطاف بين ولم يذكر
Idan ko bai tuna ba sai da ya koma ƙasashensu, to hajjinsa ko umrarsa ta isan masa.
أجزاه عليه دم.
A sai ya ba da jini.
وهو قول سفيان الثوري.
Wato ya zama sa'ayin kenan wajibi ne ba farilla ba, tunda abin da yake wajibi ne ake cewa a ɗora da ba da jini. Akan wanda Sufyanu Sauri yake.
وقال بعضهم: ترك الطواف بين الصفا والمروة
Wasu malaman suka ce idan bai sa yi tsakanin Safa da Marwa ba har ya koma ƙasarsu, wannan aikin da ya zo ya yi, hajji ne ko umra, ba su isan masa ba.
حتى رجع إلى بلاده فإنه لا يجوز. وهو قول الشافعي.
A shi ne abin da Imami Shafi'i yake kai.
قال الطواف بين الصفا والمروة واجب.
A Imami Shafi'i ya ce sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne daga rukunan hajji.
لا يجوز الحج إلا به.
Hajji ba zai taɓa yiwuwa ba sai da sa'ayi. A kamar yadda yake ma a wajen Malikawa, Malikawa ma suna ganin a sa'ayin nan rukuni ne daga rukunan hajji ko rukuni ne daga rukunan umra.
باب ما جاء في السعي بين الصفا والمروة.
Babin abin da ya zo, wato mafi yawan malamai dai sun tafi akan cewa shi sa'ayin nan rukuni ne. Amma akwai ruwaya daga Abu Hanifa cewa a'a, sa'ayin nan wajibi ne, ana iya ɗorawa da jini. Sauri ya ce eh, amma fa dangane da wanda ya mance, ba wanda ya yi da gangan ba. Inda gangan ne, in ji Sufyanu Sauri, aka bar sa'ayi, to wannan haji ko umra ba za su taɓa inganta ba, amma in mantawa akai to shine sai a ba da jini. To babu ma ja fi sa'ayi bai na Safa Marwa, babu abin da ya zo a game da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
حدثنا قتيبة حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس قال: إنما سعى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبيت
Abdullahi Abbasin ya ce manzala ya sa ne da ya yi ɗawafi ne da Ka'aba, ya sa yi kuma tsakanin Safa da Marwa,
وبين الصفا والمروة ليري المشركين قوته.
ya yi da ƙarfi don ya nuna wa Musa kafirai irin ƙarfin da yake ciki, cewa yadda suke ta faɗa cewa ai zaman Madina ya rage ƙarfin muhajirai saboda Madina ana yawan janti, ana yawan zazzaɓi, a ita lamarin ba haka ba ne.
قال: وفي الباب عن عائشة بن عمر وجابر.
Tirmidhi ya ce akwai hadisin da aka rawaito a wannan babin daga Aisha da Abdullahi ibn Umara da Jabir.
قال أبو عيسى:
Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisin nan Abdullahi ibn Abbas hadisi ne kyakkyawan ingantacce, Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi, haka da Abu Dawud da Nasa'i. Shine abin da malamai suke so.
أن يسعى بين الصفا والمروة
Cewa wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a yi da sauri-sauri.
وإن لم يسعى ومشى بين الصفا
Idan bai da sauri-sauri ba, ya tafiya ta al'ada tsakanin Safa da Marwa, sai su ce eh yayi, suna ganin haka din yayi.
حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا ابن فضيل عن عطاء بن السائب عن كثير بن عثمان قال: رأيت عمر يمشي في السعي.
Na ga Abdullahi Umar yana takawa a hankali ba da sauri ba yana a sa'ayi. Sai na ce da shi,
أتمشي في السعي بين الصفا والمروة؟
yanzu sa'ayin da kake tsakanin Safa da Marwa sai ka ringa takawa a hankali, me zai hana kai da sauri?
قال:
Sai Abdullahi Umar ya ce, in nai da sauri, wallahi in nayi da sauri to haƙiƙa na ga manzon Allah yayi dan da sauri da saurin.
لئن سعيت ولئن مشيت
Kuma wallahi in nayi a hankali to na ga manzon Allah ma yayi a hankalin.
وأنا شيخ.
Ni yanzu na tsufa, tsoho ne wanda yake ya tsufa ƙwarai, shi yasa ba zan ɗora wa kaina sai na yi da saurin ba.
قال أبو عيسى:
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وروي عن سعيد
Duk masu sunanul arba'atu ɗinnan sun ruwaito shi. An ruwaito daga Sa'id bin Jubair daga Abdullah Ibn Umar kamar wannan hadisin da ya gabata.
باب ما جاء في الطواف.
Babu abin da ya zo a cikin meye hukuncin ai dawafi ana kan dabba. Meye hukuncin dawafi akan dabba?
حدثنا بشر بن هلال الصواب البصري وحدثنا عبد الوارث بن سعيد وأبو الوهاب الثقفي وعن الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس قال: طاف النبي صلى
Abdullah ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dawafi yana kan taguwarsa.
فإذا انتهى إلى الركن
Idan ya kai rukunul yamani sai ya nuni zuwa gare shi.
قال:
Yace Tirmidhi ya ce akwai hadisi da zuwa wannan babin daga Jabir da Abi Tufaili da Umm Salama.
وفي الباب قال
Tirmidhi ya ce hadisi na Abdullah ibn Abbas hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Wasu mutane daga malamai sun ki a ce mutum ya yi ɗawafi tsakanin da Ka'aba ko kuma ya sa yi tsakanin Safa da Marwa akan dabba, sai fa in akwai dalili, sai in akwai wani hanzari. Akan wannan Imami Shafi yake cewa ba daidai ba ne a yi ɗawafi akan dabba, kamar yadda ba daidai ba ne a yi sa'ayi akan dabba, sai fa in akwai dalili. Ba su wannan fahimta suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yasa yayi ɗawafi akan dabba dan ya nuna wa mutane yanda ake, dan ya ce ba zai yi akan dabba ba wasu da suke nesa ba za su hango ya yake ba.
باب ما جاء في فضل الطواف.
A babin abin da ya zo ba a cikin farlar ɗawafi.
حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا ابن يمان عن شريك عن ابي اسحاق عن عبد الله بن سعيد بن جبير عن ابي عن ابن عباس.
Wato wajen Malikawa dai da Hanafiyawa, wanda ya yi ɗawafi akan dabba ba makawa sai ya ba da jini, yau ko da ma da dalili, ko da ma yana da dalili. Ehin, a wajen Malikawa suka ce sai ya ba da jini, wani Hanafiyawa suka ce a in da dalili ne ba sai ya ba da jini ba. To.
حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا ابن يمان عن شريك عن ابي اسحاق عن عبد الله بن سعيد بن جبير عن ابي عن ابن عباس قال:
Abdullahi ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول الله من طاف بالبيت 50 مرة
wanda ya ɗawafi da Ka'aba sau 50 zai fita daga laifuffukansa ya koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi.
خرج من ذنوبه يوم ولدته. قال: وفي الباب عن انس.
A Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Anas da kuma Abdullahi ibn Umara.
قال ابو عيسى: حديث ابن عباس حديث غريب.
Tirmidhi ya ce hadisin nan na Abdullahi ibn Abbas hadisi ne garibi. Bari an ce hadisi ne rarrauna, ba wanda ya rawaito shi a masu littattafan nan shida in ba Tirmidhi ba. Na tambayi Buhari daga wannan hadisin, ya ce
فقال: إنما يروى هذا عن ابن عباس قوله.
an ruwaito wannan ne daga Abdullahi ibn Abbas a matsayin maganarsa, ba wai manzon Allah ne ya faɗa ba. Shi a nan Buhari yake nuna ruwaya da take tabbatacciya ita ce wadda take mauqufa ba marfu'a ba.
حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي السختياني قال: كانوا يعدون عبد الله بن سعيد بن جبير افضل من ابيه.
Sun kasance suna lissafa Abdullahi ibn Sa'id ibn Jubair ma ayya ma fi daga mahaifinsa. Wanda Sa'id ibn Jubair ɗin nan mahaifin nasu suna cewa ma a tabi'ai gaba ɗaya ba kamar sa. Amma shi wannan ɗan nasa sai Allah ya sa ya zamo malami, har ake ganin ma cewa to anya ma bai fi mahaifin nasa ba.
ولعبد الله أخ يقال له عبد الملك بن سعيد.
Shi Abdullahi ɗin nan yana da ɗan uwa, shi kuma ɗan uwan nasa sunansa Abdul Maliki, Abdul Malik ɗan Sa'id ibn Jubair.
وقد روى عنه أيضا.
Shi ma dai ya yi ruwaya daga gare shi, ko an yi ruwaya daga gare shi.
باب ما جاء في الصلاة بعد العصر وبعد الصبح لمن يطوف.
Babin abin da ya zo a cikin hukuncin sallar a raka'a ta dawafi. A iya yi bayan la'asar ko bayan asuba ga wanda ya yi dawafi.
حدثنا أبو عمار وعلي بن خشرم قال: حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزبير عن عبد الله بن بابها عن جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
يا بني عبد مناف،
ya ƴaƴan Abdul Manaf, ka ku hana wani da ya dawafi da wannan ɗaki Ka'aba ya sallah duk sanda yake so, dare ne ko rana.
لا تمنعوا أحدا وصلى أية
Ashe kenan a koyaushe a iya raka'a ta dawafi, ko da bayan la'asar ne, kai ko da daidai faɗuwar rana ne, ko da bayan asuba ne, ko da daidai fitowar rana ne. Zahirin wannan hadisin kenan.
وفي الباب عن ابن عباس.
Akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abdullahi ibn Abbas da Abi Zarr.
قال أبو عيسى: حديث
Tirmidhi ya ce hadisin nan na Jubairu hadisi ne kyakkyawan ingantacce, duk masu sunanul arba'atu ɗin nan sun ruwaito.
وقد رواه عبد الله
Abdullahi ibn Abi Najih ya ruwaito shi daga Abdullahi ibn Babaha kuma.
وقد اختلف أهل العلم في الصلاة بعد العصر
Malamai sun yi saɓani, an samu bambancin fahimta tsakanin malamai a game da sallar raka'a ta dawafi bayan la'asar ko bayan asuba a Makka.
وبعد الصبح فقال بعضهم: لا بأس بالصلاة.
Wasu daga malamai suka ce ba laifi a yi sallah, ba laifi a yi dawafi bayan la'asar ko bayan asuba.
وهو قول الشافعي.
Akan wannan Imamin Shafi yake da Ahmad da Isaku.
فاحتجوا بحديث النبي.
Sun kafa hujja akan wannan abin da suka tafi akai da hadisin nan da aka karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال بعضهم:
Wasu ko daga malamai suka ce idan ya dawafi bayan la'asar ba ya yi sallar raka'a ta yi dawafi ba sai rana ta faɗi.
حتى تغرب. وكذلك إن طاف بعد الصلاة
Haka nan in ya dawafi bayan sallar asuba kuma ba ya yi raka'a ta yi dawafi ba Sai ya bari sai rana ta fito.
لم يصلي حتى تطلع. واحتجوا بحديث عمر
Sun kafa hujja da hadisin nan da aka ruwaito daga Sayyidina Umar
أنه طاف بعد صلاة الصبح
cewa Sayyidina Umar ya dawafi bayan ya yi sallar asuba, bai sallar raka'a ta dawafi ba, ya fito daga Makka har sai da ya sauka a Zuɗuwa,
ولم يصلي، وخرج من مكة حتى نزل بذي فصلى بعد ما طلعت الشمس.
ya yi sallar raka'a ta dawafi a can bayan rana ta fito.
وهو قول سفيان الثوري.
Cewa ba a raka'a ta dawafi bayan la'asar ko ba a raka'a ta dawafi bayan asuba, haka Sufyanu Sauri yake, akan haka Sufyanu Sauri yake da Malik ibn Anas.
ومالك بن
Illa ya ka masabar Imam Malik akwai kauli da cewa a idan rana bata fara jaja ba to a iya yin raka'a ta dawafin. Haka nan idan gari bai fara faifayewa ba a iya raka'a ta dawafi. Amma gari ya fara faifayewa ko rana ta fara ja ba a yi raka'a ta dawafi ba, sai a bari rana ta fito ko rana ta faɗi sannan a yi raka'a ta dawafin.
باب ما جاء ما يقرأ في ركعتي الطواف.
Babu abin da ya zo a game da me ya dace a karanta na daga surorin Ƙur'ani a raka'a ta dawafi.
أخبرنا أبو مصعب المدني قراءة عن عبد العزيز بن عمران عن جعفر بن محمد عن أبي عن جابر بن عبد الله أن رسول الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta a raka'a ta dawafi ko surorin da suke nuna tsarkake bauta ga Allah.
قرأ في ركعتي الطواف بقل يا
Shine qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad.
حدثنا هناد حدثنا وكيع عن سفيان عن جعفر بن محمد عن أبي أنه كان يستحب أن يقرأ في ركعتي الطواف بقل يا أيها الكافرون قل هو الله أحد.
Cewa yana so a karanta shi Muhammadul Baqir jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so a karanta in yayi dawafi zai raka'a ta dawafi ya karanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad a raka'a ta dawafin.
قال أبو عيسى هذا أصح حديث عبد العزيز بن عمران.
Tirmidhi ya ce wannan ya fi inganci daga hadisin da ya gabata na Abdulaziz ibn Imrana cewa ai hadisin makadu'i ne ba marfu'i ba, makadu'i ne iyakarsa Muhammadul Baqir jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وحديث جعفر بن محمد عن أبي في هذا أصح من حديث جعفر بن محمد عن أبي.
Hadisin Ja'far ibn Muhammad daga mahaifinsa a wannan babi ya fi inganci daga hadisin da aka rawaito daga shi Ja'far ibn Muhammad daga mahaifinsa daga Jabiru daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وعبد العزيز بن
Abdulaziz bin Imrana yana da rauni dangane da hadisi.
باب ما جاء في كراهية الطواف عريانا.
Babin abin da ya zo a cikin cewa ba a son a yi ɗawafi tsirara.
حدثنا علي بن خشرم أخبرنا سفيان بن عيينة عن أبي إسحاق عن زيد بن حسين قال سألت علي بأي شيء بعثت؟
Na tambayi sa'altu Ali, na tambayi Sayyidina Ali bi ayyi shay'in bu'ista, da me aka aiko ka?
قال بأربع.
Yace an aiko ni ne da abu huɗu, wato aiko shi din da manzon Allah ya yi a shekara ta 9 daga hijira, sanda aka nada sayyidina Abubakar Allah ya ƙara dagare shi ya je ya haji da mutane, aka aiki Sayyidina Ali daga baya. To shine shi wanda yake tambayar Sayyidina Ali da me aka aiko ka? Sayyidina Ali ya ce an aiko ni ne da abu huɗu.
لا يدخل الجنة إلا
Na farko in shela cewa bayan da za a yi wani shiga aljanna in ba wanda yake musulmi ba, ba mai shiga aljanna sai ran da take musulma.
ولا أدخل بالبيت عريانا.
Cewa daga wannan shekarar bayan da za a yi wani wanda yake tsirara a bashi ya dawafi da Ka'aba.
ولا يشرب المسلمون والمشركون بعد عامهم هذا.
Daga wannan kafirai su sake cewa za su zo su yi haji, bayan da za a yi musulmi da kafirai su taru a wajen haji bayan wannan shekarar.
ومن كان بينه وبين النبي
Abu na huɗu da aka aiko da shi shine cewa duk wani kafiri da yake tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wata yarjejeniya, an yi yarjejeniyar cewa ba yaƙi.
وعدوا إلى
To yarjejeniyar tana nan har zuwa yanda aka ɗiba. In an ɗiba shekara 10 tana nan har shekara 10, in an ɗiba shekara 5 tana nan har shekara 5.
ولا مدة له.
Wanda ko ba a yi irin wannan yarjejeniyar da shi ba to an ba shi nan da wata 4. Za a ƙyale shi, amma bayan wata 4 ko ya musulunta ko a tasan masa da yaƙi.
قال وفي الباب عن
Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abi Huraira.
قال أبو عيسى
Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisi nan na Ali ibn Hashramin hadisi ne kyakkyawa, hadisi ne wanda Tirmidhi ne kaɗai ya ruwaito shi a cikin masu littattafan nan shida. Banda Tirmidhi ba wanda ya ruwaito shi, Buhari bai ruwaito shi ba, Muslim bai ruwaito shi ba, Abu Dawud bai ruwaito shi ba, Nasa'i bai ruwaito shi ba, Ibn Majah ma bai ruwaito ba.
حدثنا ابن أبي عمر ونصر بن علي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي إسحاق نحوه.
Kamar wannan hadisin.
وقال زيد بن مسيء.
Suka ce Zaid ibn Usailin a tasu ruwayar.
وهذا أصح.
A Yusai'in, Zaid ibn Yusai'in, wannan yafi inganci.
قال أبو عيسى.
Abu Tirmidhi ya ce Shubatu ya yi ɗimuwa ne ya ce Zaid ibn Usailin ba Zaid ibn Usailin ba ne, Yusai'in ne.
باب ما جاء في دخول مكة.
Babin abin da ya zo a game da shiga Makka.
حدثنا ابن أبي عمر حدثنا وكيع عن إسماعيل بن عبد الملك عن ابن أبي مليكة عن عائشة قالت:
Sai da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wajena Alhali hankalinsa a kwance, zuciyarsa na cikin nutsuwa.
خرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو قرير العين. طيب النفس. فرجع إلي.
Amma sai dawo wajena kuma alhali wani abu ya taɓa shi, ya taɓa zuciyarsa.
قلت له:
Na ce, a ya Rasulallah, me ya faru kuma ka fita kana sakin fuska amma kuma yanzu ka dawo zuciya ba yadda ake so ba? Faƙala, manzan Allah ya ce, bayan fitata na shiga Ka'aba.
إني دخلت الكعبة. ووددت أني لم أكن فعلت.
Na yi burin ina ma ban shiga Ka'aban nan ba.
إني أخاف أن أكون أتعبت أمتي من بعدي.
Ina jin tsoron kai ya zamo da shiga ta Ka'aban nan na wahal da al'ummata daga baya. Su ce sai sun shiga Ka'aba ai ta turereniya ai ta wahala. Ya bayu zuwa wasu aje musu rauni ko ma wasu su mutu. Manzala sallallahu alaihi wasallam abu mai kyau, abu mai yawa, abu ba da yawa masu kyau, amma yakan ba aikata su dan kada al'umma su zo daga baya su ce sai sun aikata a zo a gamu da matsaloli da yawa.
قال أبو عيسى:
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce, Abu Dawud da Ibn Majah da sun ruwaito shi.
باب ما جاء في الصلاة في الكعبة.
Babu abin da ya zo a game da yin sallah a cikin Ka'aba.
حدثنا قتيبة حدثنا عمر بن زيد عن عمرو بن دينار عن ابن عمر عن بلال أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في جوف الكعبة.
Bilalu ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin Ka'aba.
قال ابن عباس: لم يصلي.
Abdullahi ibn Abbas ya ce a'a, bai sallah ba.
لكنه كبر.
Kabbara yi.
قال: وفي الباب عن
Kabarbari kawai ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Usama ibn Zaidi da Fadl ibn Abbas da Usman ibn Talhata da Shaybat ibn Usmana, wanda duk suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a cikin Ka'aba. Sabanin ruwayar shi Abdullah ibn Abbas na cewa manzon Allah bai sallah ba.
قال أبو عيسى: حديث بلال حديث حسن صحيح.
Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisin nan na Bilalu hadisi ne kyakkyawa ingantacce, Buhari da Muslim sun ruwaito shi, haka nan Nasa'i da Ibn Majah.
والعمل عليه عند أكثر أهل العلم.
Ana aiki da abin da hadisin ya kunsa gurin mafi yawan malamai.
لا يرون بالصلاة في الكعبة.
Ba su ganin cewa dan an yi sallah a Ka'aba an yi laifi.
وقال مالك بن أنس: لا بأس بصلاة النافلة في الكعبة.
Malik ibn Anas ya ce ba laifi a yi sallah wadda take nafila a Ka'aba.
وكره أن
Amma ya ce ba daidai ba ne a ce za a yi farilla a cikin Ka'aba.
وقال الشافعي: لا بأس أن تصلي
Imami Shafi'i ya ce ba laifi a yi sallar farilla ko nafila a cikin Ka'aba.
لأنه حكم النافلة والمكتوبة.
Ya ce ai ba wani bambanci tsakaninsu, hukuncin nafila da sallar da take farilla dangane da wajabcin tsarki a cikinsu da wajabcin a fuskanci alƙibla duk ɗaya ne.
باب ما جاء في غسل الكعبة.
Babin abin da ya zo cewa ya dace a ce an rusa Ka'aba an sake gina ta, amma tsoron fitina aka bar haka.
حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود عن شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد عن ابن الزبير قال له:
Ya ce da Aswad ibn Yazid: bima kana tufri ilayka Ummul mu'minina, ina so ka faɗa min abin da Ummul mu'minin halata ƴar uwar mahaifiyata ita ce sai da Aisha take faɗa ma.
نعم. يعني عائشة.
Yana nufin Aisha.
فقال:
Sai Aswadu ya ce ta faɗa min cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita
حدثني لولا أن قومي حديث أحدهم بالجاهلية
in ban da cewa mutanenki ba su daɗe da rabuwa da jahiliya ba, da na rusa Ka'aba, da sai in mata ƙofa biyu, ƙofar shiga da ƙofar fita, kuma in mai da ƙofar ta koma daga ƙasa.
لهدمت وجعلت لها قال: فلما ورث ابن الزبير
Ya ce yayin da Abdullahi ibn Zubair ya zamo shine sarkin mummunai, sai ya rusa Ka'aba ya sanya mata ƙofa biyu.
هدمها
Ba wai ya rusa ta kai tsaye ba ne, a'a, sanda ake kawo masa hari, harin da ake kawo masa an yi amfani da majaujawa. Majaujawar nan ta shafi, ta samu Ka'aba, ta ƙona labulan Ka'abar, wannan ya sa bangwayen Ka'aba suka yi rauni, ya zamo an buƙaci da a rushe su. To shine ya rushe ɗin, ya sake gina ta, ya mai da ita bisa yanda take a ginin Annabi Ibrahim. Ya koma aka mai aka shigar da Hajaru Isma'ila a cikin Ka'aba, kuma aka yi ƙofa biyu, Kuma daga ƙasa yadda ba sai an kama wata matattakala ko igiya ba za a iya shiga.
قال أبو عيسى.
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce, Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi.
باب ما جاء في الصلاة في الحجر.
Amma shi kuma da aka kashe shi, wanda wajen kashe shi ɗin aka sake ƙona Ka'aba dai da majaujawa. Aka buƙaci a rushe Ka'aba, da aka rushe Hajjaju da zai gina Ka'abar sai ya mai da ita yadda take ginin Qurayshawar, saboda siyasa cewa kawai kai abu wani abu da Abdullahi ibn Zubair yayi. Kai abu wani abu da Abdullahi ibn Zubair yayi, ya mai da ita yadda take a zamanin Qurayshawa. Shine zamanin Imam Malik, Abu Ja'far al-Mansur khalifa yake tambayarsa, ya amiral mu'minin, tunda dai ya tabbata manzon Allah ya ce ya fi kyau in ba don gudun fitina ba a mai da Ka'aba yadda take ginin Annabi Ibrahim, me zai hana mayar da ita haka? Sai Imam Malik ya ce, ya sarkin mummune, kakka aikata, ka ƙyale ta yadda take. Ba na son a mai da ɗakin nan kamar ta mola. Yau in wannan mai mulki ya zo ya ce ga yadda zai gina shi, gobe wani mai mulkin ya zo ya ce a'a ai ga yadda za a sake shi, yasa ka ƙyale shi yadda yake ɗin. To,
باب ما جاء في الصلاة في الحجر.
babu abin da ya zo a cikin hukuncin yin sallah a hijiru Isma'ila.
حدثنا قتيبة حدثنا عبد العزيز بن معمر عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن عائشة قالت:
Sayyida Aisha ta ce,
كنت أحب أن أدخل البيت
ina son a ce na shiga cikin Ka'aba, a ce na yi sallah a cikin Ka'aba.
وأصلي فيه. فأخذ رسول الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama hannuna ya shigar da ni hijru Isma'il.
وقال: صل في
Salli fil Hijr, ya ce ki sallah a hijru Isma'il in kina son shiga Ka'aba.
فإنما هو
Domin hijru Isma'il ɗin nan da kike gani ɓangare ne na Ka'aba.
ولكن القوم استقصروه.
Hina bana wul Ka'abata, sai dai mutanen ki Qurayshawa sun kasa haɗawa da shi lokacin da suka gina Ka'aba. Kuɗin da suka tara na ginin Ka'aba bai kai a haɗa hashi ba, shi yasa suka fidda shi daga Ka'aba.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح.
Wato shi yasa Malikawa suka ce ba a yi farilla a ciki ba kenan, bisa asalinsu na cewa ba a farilla a Ka'aba, amma a iya nafila, amma an za a yi nafila li jihatiha, wajazat sunnatun fiha wa fil hijri li ayi jihati. Malamai suka ce a nan da aka ce fil hijri to ana nufin li jihatiha, fiha ko to shine a iya yi li ayi jihati. Wanda zai nafila a cikin Ka'aba ya iya fuskantar gabas, ya iya fuskantar yamma, ya iya fuskantar kudu, ya iya fuskantar arewa ya sallarsa. Duk inda ya daidai ne a wajen Malikawa. Amma idan a hijir Isma'ila zai yi, to dole sai ya fuskanci ragowar inda Ka'aba take.
نعم.
Ya fuskanci inda Ka'aba take, ba ya fuskanci wani wajen daban ba. To, Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
قال أبو عيسى: هذا حديث وعلقمة بن أبي علقمة
Alqamatu ibn Abi Alqamata da faɗa isnadin nan shine Alqamatu ibn Bilal.
باب ما جاء في فضل الحجر الأسود
Babin abin da ya zo a cikin faralar Hajarul Aswad da kuma Rukunul Yamani da Maqami Ibrahim.
والركن حدثنا قتيبة حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال:
Abdullahi ibn Abbas ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Hajarul Aswad ya sauko ne daga aljanna.
الحجر الأسود هو أشد بياضا من اللبن.
Sanda aka saukar da shi haskensa farinsa ya fi farin nono.
وسودر على بني آدم.
Amma zunuban Banu Adam su suka mai da shi baƙi. Yau da gobe Banu Adam masu saɓo suna shafa shi sai ya koma baƙi.
قال: وفي الباب عن عبد الله بن عمرو.
Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As da kuma Abi Huraira.
قال أبو عيسى: حديث حسن صحيح.
Abu Isa Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
حدثنا قتيبة حدثنا زيد بن زريع عن رجاء أبي يحيى قال: سمعت مسافعا الفاضل قال: سمعت عبد الله بن عمرو يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه
Naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a rukuna wato da maqamu Ibrahim, Hajarul Aswad da maqamu Ibrahim yaquti ne daga yaqutin aljanna, yaquti ne guda biyu daga yaqutin aljanna.
وسلم: الركن والمقام لمس الله نورهما.
Da Allah ya rufe hasken su, Allah ya rufe hasken su ne.
ولو لم يطمس نورهما
In ba dan Allah ya rufe hasken su ba, da sun haskaka abin da ke tsakanin gabas da yamma.
لأضاءتا قال أبو عيسى: هذا يروى عن عبد الله بن عمرو موقوفا.
Tirmidhi ya ce Wannan hadisin an ruwaito shi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As mawqufi, wato iyaka magana cewa shi ya faɗa ba wai manzon Allah ba.
وفي عن أنس
Akwai hadisi da ya zo a wannan babin daga Anas ibn Malik kuma hadisi ne wanda yake garibi.
وهو حديث باب ما جاء في الخروج إلى منى والمقام بها.
Babin abin da ya zo a game da fita zuwa Mina da zama a Mina, zaman da ake yi a Mina
حدثنا أبو سعيد
in an yi hajji, fitar da ake zuwa Mina a zaman da ake a Mina.
حدثنا أبو سعيد الأشج حدثنا عبد الله بن الأجلي عن إسماعيل بن مسلم عن عطاء عن ابن عباس قال
Abdullahi ibn Abbas ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah a zahar da la'asar da magarba da isha da asuba a Mina, wato ya zo Mina ran 8 ga watan Julhijja.
صلى بنا رسول الله
Ya zo Mina kafin azahar, azahar ta yayi la'asar, yayi magarba, yayi isha, gari ya waye yayi asuba.
ثم غدا إلى عرفة.
Sannan ya sammako ya tafi Arfa.
قال أبو عيسى
Abu Isa Tirmidhi ya ce Ismailu Muslimin malamai sun magana a kansa game da kiyayewarsa.
حدثنا أبو سعيد الأشج حدثنا عبد الله بن الأجلي عن الأعمش عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar azahar da la'asar a Mina da asuba da sallolin da ke tsakaninsu.
صلى بمنى ثم غدا إلى عرفة.
Sannan ya sammako ya tafi Arfa.
قال وفي الباب عن عبد الله بن الزبير وأنس.
Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abdullah ibn Zubair da kuma Anas ibn Malik.
قال أبو عيسى
Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisin nan na samu daga Abdullah ibn Abbas.
قال علي بن المديني
Ali ibn Madini ya ce, Yahaya ya ce, Shubatu ya ce, Hakamu bai ji daga Miqsamu ba sai ko hadisai biyar.
وأدها.
Ya lissafa wannan hadisan guda biyar.
ليس هذا الحديث مما أدى
Adda Shubatu. Wannan hadisin bai cikin hadisan guda biyar da shi Shubatu ya lissafa, ashe kenan munqadi'i ne, munqadi'i ne. Illa iyaka hadisin da ya gabata ya karfafe shi, kuma hadisin da Muslim ya ruwaito daga Jabiru ya karfafe su gaba ɗaya.
باب ما جاء أن من مناه من سبق.
Babin abin da ya zo cewa Mina waje ne da duk wanda ya riga zuwa yana da dama ya kafa hemarsa ko ya durƙusar da abin hawansa a wajen. Ba a cewa kenan bara a ware nan shine na mutane kaza, nan na mutane kaza. Kawai wanda ya fara zuwa kawai ya ajiye masaukinsa inda ya sarar.
حدثنا يوسف بن عيسى وعمر بن أبان قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن إبراهيم بن مهاجر عن يوسف بن ماهك عن أمه مسيكة عن عائشة قالت
Ya karɓo daga mahaifiyarsa, ita ce Musaikatu, ta ce wato a ita ta Musaikatu ta karɓo daga Aisha.
قلنا يا رسول الله
Aisha ta ce mun ce ya Rasulallahi
ألا نبني لك بيتا يذلك بمنى؟
ba ma gina ma gida ba ko ɗaki da zai ringa ma inuwa a Mina, duk sanda ka je Mina ya zamo kana da ɗakin da za ka sauka?
قال لا.
Manzo Allah ya ce ku ce za ku gina min ɗaki a Mina.
مناه من سبق.
Mina guri ne da duk wanda ya riga zuwa yake da damar ya durƙusar da dabbarsa ya sauka a wajen. Abu Isa Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
هذا حديث حسن. باب ما جاء في تكسير الصلاة بمنى.
Amma wasu sun ce yana da rauni saboda ita Musaikata ɗin an ce ba a santa ba, ba a san matsayinta ba. To,
باب ما جاء في تكسير الصلاة بمنى.
babu abin da ya zo a cikin kasarin sallah a Mina, ko da mutumin Makka ne ya je Mina da nufin ibada to sai ya kasarin sallah.
حدثنا قتيبة حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن حارث بن وهب قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى.
Na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Mina
آمن ما كان الناس.
lokacin da mutane suke matuƙar aminci ba cikin tsoro ba.
وأكثره.
Mafi yawan mutane, amma ya zama yana yin sallah raka'a biyu biyu.
قال وفي الباب عن ابن
Tirmidhi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abdullah ibn Mas'udin da Abdullah ibn Umara da Anas ibn Malik. Hadisin da yake to kala Abu Isa. Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisin Haris ibn Wahab hadisi ne kyakkyawa ingantacce, Buhari da Muslim sun ruwaito, haka nan Abu Dawud da Nasa'i.
وروي عن ابن مسعود أنه قال
An ruwaito daga Abdullah ibn Mas'udin ya ce
صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين.
na yi sallah da tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu a Mina.
ومع أبي بكر.
Haka ma tare da Abubakar, duk sanda Abubakar ya je hajji ko umra raka'a biyu yake, a kasarin sallah yake a Mina, wato in ya je hajji kasarin sallah yake a Mina. Haka nan sai damar in ya je hajji kasarin sallah yake a Mina.
وعثمان ركعتين صدر من إمارته.
Farkon zamowar Sayyidina Usman halifa ma Shi ma in ya je Makka da hajji yana yin ƙasarin sallah ne a Mina, amma daga baya sai ya koma cikawa. Wanda wannan yana cikin abin da wanda suka yi masa tawaye suka ce sun yi tawayen akai.
وقد اختلف أهل العلم في تقصير الصلاة بمنى لأهل مكة.
Hakika malamai sun yi saɓani a game da hukuncin yin ƙasarin sallah a Mina ga wanda suke mazauna Makka.
فقال بعض أهل العلم: ليس لأهل مكة أن يقصروا الصلاة بمنى
Wasu daga malamai suka ce mazauna Makka, mutanen Makka ba daidai ba ne su ce za su yi ƙasarin sallah a Mina,
إلا من كان بمنى مسافرا.
sai fa wanda tafiya ce ta bi da shi ta Minan, ba iyakarsa Mina ɗin ba.
هو قول ابن جريج.
Akan wannan Ibn Jurayjin da Sufyanu Sauri suke da Ibn Sa'id al-Qattan da Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq.
وقال بعضهم: لا بأس لأهل مكة أن يقصروا الصلاة
Wasu ko suka ce ba laifi mutanen Makka su yi ƙasarin sallah a Mina.
هو قول
Akan wannan Auza'i yake da Imam Malik da Sufyan ibn Uyayna da Abdurrahman ibn Mahdi.
باب ما جاء في الوقوف بعرفات والدعاء بها.
Babin abin da ya zo a gaba da tsayuwa a Arfa da yin addu'a a Arfa.
حدثنا قتيبة حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن وكان يبعده أمر.
Waje ne da Amr yake nuna da nisa daga Jabalur Rahmati, a cikin Arfa ne amma da nisa daga Jabalur Rahama.
فقال: إني رسول الله صلى الله عليه
Yace inni rasulu rasulillahi ilaikum, ni ɗan aiken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ku.
يقول: كونوا على
Ya ce a faɗa muku ku ci gaba da zama akan guraren da kuke ibada.
إنكم على
Nan ɗinnan da kuka tsaya daidai ne, ba kun yi ba daidai ba, domin abin da kuke kun yi ne bisa abin da kuka gada cikin abin da aka gada daga Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam.
قال: وفي الباب عن علي.
Tirmidhi ya ce akwai hadisi da ya zo a wannan babin daga Sayyidina Ali da Sayyida Aisha da Jubair ibn Mut'im da Sharid ibn Suwaid as-Saqafi.
قال أبو عيسى:
Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisin na Ibn Murba'in Ansari hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
لا نعرفه من حديث
Illa min hadisi Ibn Uyaynata, ba san shi ba sai ko daga ruwaya Ibn Uyaynata daga Amr ibn Dinar.
ابن مربع.
Ibn Mirba'in ɗin nan da ake faɗarsa sunansa Yazid ibn Mirba'in, wanda yake mutumin Madina ne.
إنما يعرف له هذا الحديث.
Wannan hadisin ne kadai aka san shi. Wasu suka ce sunansa Yazidu, wasu suka ce sunansa Zaidu, Zaidu ibn Mirba'in, wasu suka ce ba sunansa Abdullahi.
حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني البصري وحدثنا محمد بن عبد الرحمن الفاضي حدثنا هشام بن عروة عن أبي عن عائشة قالت:
Sai da Aisha ta ce,
كان قريش ومن كان على دينها وهم الأنس
Wato mutane Qurayshawa da wanda suke bin tsarinsu wanda ake kiransu humusu suna tsayawa a Muzdalifa, ba sa fita su ƙarasa Arfa.
يقولون
Suna cewa su mazauna garin Allah ne.
وكان من سواهم
Ya ƙi da a sauran mutane sai su tsaya a Arfa, amma su wannan suke fita su ce ba za su fita daga harami ba.
فأنزل الله
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya saukar da sannan ku taho daga inda mutane suka taho, kuma ku je Arfa ku tsaya, dan inda mutane suke tahowa daga Arfa kuma ya zamo daga nan ne.
قال أبو عيسى:
Abu Isa Tirmidhi zai ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce, duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi.
قال:
Ya ce abin da ake nufi da wannan hadisin, su mutanen Makka ba sa fita daga harami.
وعرفة
Ita Arfa ta fita daga harami.
قال مكة
Mutanen Makka sukan tsaya ne a Muzdalifa.
ويقولون
Suna cewa su mazauna ne garin Allah, yana nufin mazauna garin Allah.
ومن سواهم أهل مكة كانوا يقفون فأنزل الله
Wanda ba mutanen Makka ba suna tsayawa ne a Arfa. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da sannan ku taho daga inda sauran mutane suka taho, ku tsaya Arfa ku taho inda sauran mutane suke tsayawa Arfa suke tahowa daga gare ta. Musu su ne wanda suke ma'abuta harami.
هم أهل الحرم. باب ما جاء أن عرفة كلها موقف.
Babin abin da ya zo cewa Arfa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne, duk inda mai hajji wanda yake alhaji ya tsaya Arfa ya wadatar da shi.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا أبو أحمد الزبيري وحدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن الحارث بن عياش بن أبي ربيعة عن زيد بن علي عن أبي عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: وقف رسول الله
Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Arfa.
فقال: هذه عرفة.
Ya ce wannan Arfa, wannan ce Arfa.
وهذا هو الموقف.
Nan ne gurin tsayuwata.
وعرفة كلها
Amma ku gane ba dole ba ne mutum ya ce sai ya tsaya inda na tsaya. Arfa gaba ɗayanta gurin tsayuwa ne.
ثم أفاض إلى قربة
Sannan ya ba Arfa yayin da rana ta faɗi.
وأردف
Ya ɗora Usama ibn Zaidin a bayansa.
وجعل يشير بيده على حينته.
Ya haɗu yana nuna wa mutane da hannu cewa a taho a hankali, a taho a hankali.
والناس يضربون يمينا.
Mutane suna dama suna hagu, ana turmutsitsi. Manzo Allah yana waiwaya gare su yana cewa, ya ku jama'a, ku nutsuwa, ku nutsu, ku nutsu.
ثم أتى جمعة.
Sannan ya je Muzdalifa.
صلى بهم الصلاة.
Ya salla magarba da isha da su, haɗawa yayyayi.
فلما أصبح
Yayin da gari ya waye, ya je wato Mash'arul Haram.
أتى قزحا. ووقف عليه.
Ya tsaya akan dutsen Ƙuzahu ɗin.
وقال: هذا وهو الموقف.
Ya ce, wannan ne Ƙuzahu, nan ne ake tsayawa.
وجمع كلها موقف.
Muzdalifa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne.
ثم أفاض.
Sannan kuma ya bar nan bayan ya yi addu'a.
حتى انتهى إلى وادي محسر.
Har sai kai wajen da ake kira Wadi Muhassir, kwarin Muhassir.
فقرأ ناقته.
Ya yi sauri da taguwarsa, ta yi gaggawa, har ya ƙetare wannan kwarin.
فقبل. حتى جاوز واديها. ووقف.
Ya tsaya a nan, a nan kuma ya ɗora Farul bayansa, Farul ibn Abbasin.
ثم أتى الجمرة.
Sannan ya je jamra Aƙaba, ya jefe ta. Sannan ya je gurin da ake soke hadaya, ya ce, nan ne gurin da zan soke hadayata, amma Mina gaba ɗayanta gurin soke hadaya ne.
واستفتته جارية شابة.
Wata yarinya, wata mace wadda take mai ƙarancin shekaru, ba tsohuwa ba ce, daga ƙabilar Has'am ta tambayi manzon Allah.
فقالت: إن أبي شيخ كبير.
Ta ce, A wato ubana tsoho ne ya ta kwakwafe.
قد أدركته فريضة الحج في الحج.
A farilatu lahi fil hajji, abin da Allah ya ɗora akan ai hajji ya riski mahaifina yana wannan halin.
أفيجزئ أن أحج عنه؟
Yanzu idan na je ni ne masa hajji, haka ɗin ya wadatar masa?
قال: لي عن أبي.
Ya ce, I ƙwarai ki yi wa mahaifinki hajji.
قال: ولوى عنق الفضل.
Ya ce, Ya karkatar da wuyan Farlu.
قال العباس: يا رسول
Shi Farlu sai haɗi yana waigenta, ita ma tana waigensa, saboda Farlu saurayi ne kyakkyawa, kyakkyawa ne ƙwarai. Sai ita ya haɗi yana duban matar, ita ma tana waigensa. Sai manzo Allah ya turo wuyansa ɗaya ɓangaren. Sai Abbasu mahaifin Farlu ɗin ya ce, ya Rasulallahi, me yasa ka karkato da wuyan ɗan amminka?
لم لويت عنق قال: رأيت شابا وشابا.
Ya ce, na ga saurayi da sauraya,
فلم آمن الشيطان إليهما.
ban amince shaiɗan kai ya shiga tsakaninsu ba.
ثم أتاه رجل.
Sannan wani mutum ya zo masa, kaga nan ne aka gano cewa Abdullahi, sai dai Abdullahi Alawi ya yi mantuwa ko ya yi kuskure a Maraƙisu ɗin da yake cewa wal amru lisbiani nadbuhu numi lima rawahu min hadisil Hasami. Ai Hasami ba akan tsoho ne ba yaro ba.
ثم أتاه رجل.
Sannan wani mutum ya zo wa manzon Allah, ya ce, ya Rasulallahi, na yi ɗawafin ifara kafin aski.
قال: يا رسول إني أفضت قبل قال: اهلك.
Manzon Allah ya ce, ka je ka yi askin ko ka yi saisaye, ba komai.
قال: وجاء فقال: يا رسول الله،
Ya ce wani kuma ya zo, ya ce, ya Rasulallahi, ni na yanka hadaya ta kafin jefi dutsen Akaba.
قال:
Manzo Allah ya ce, ka je kai jefan yanzu, ba komai.
قال: ثم أتى البيت.
Ya ce, sannan manzo Allah ya gangaro Makka, ya zo Ka'aba, ya yi ɗawafi da Ka'aba.
فطاف.
Sannan ya je Zamzam, ya ce, ya bani Abdulmuttalib, in ban da kan mutane su dinjaye ku akan ɗebo ruwan nan da kuke, da na zo ni ma na ɗebo ruwan tare da ku.
فقال: يا بني عبد لولا أن يغلبكم لنزع.
Amma na san in mutane suka ga na zo na ɗeban ruwan, kowa ma biyo ni zai saya, shi ma ya ɗebo ruwan. Abinda kuke yi ne wata ɗaukaka Allah ya baku, to kuma sai ya zama a fi ƙarfinku a kai.
قال: وفي الباب عن
Ya ce, akwai hadisi na ya zo a wannan babin daga Jabir ibn Abdullah.
قال أبو عيسى: حديث علي
Tirmidhi ya ce, hadisi na Sayyidina Ali hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
لا نعرفه
Ba mu san shi ba daga hadisin Ali sai ko ta wannan ruwayar. Daga hadisin Abdurrahman ibn al-Haris ibn Ayyashin, hakika ba ɗaya ba sun ruwaito shi daga Sauri kamar wannan ruwayar.
وقرأه غير والعمل على هذا عند أهل
Ana aiki bisa abin da hadisin nan ya kunsa gurin malamai.
رأوا أن يجمع بين الظهر
Sun ga cewa a haɗa tsakanin azahar da la'asar a Arfa ana yin jam'in na taƙadimi, wato a yi su a lokacin azahar.
وقال بعض أهل العلم:
A wasu daga malamai suka ce,
إذا صلى الرجل في رحله
idan mutum zai sallan ne a inda ya sauka,
ولم يشهد الصلاة مع الإمام،
bai je sallah tare da liman ba, tare da amirul hajji,
إن شاء جمع هو بين الصلاتين.
in ya ga dama ya iya haɗa tsakanin sallolin yanda shi ma sarkin ya haɗa, in ya ga dama kuma ya yi kowace a wakacinta.
قال: زيد بن علي.
Ya ce, Zaid ibn Ali da aka faɗa a isnadin nan shine ɗan Aliyu ɗan Husainu ɗan Ali ɗan Abi Talib.
Wato Zaidu ibn Ali wanda Zaidiyawa suke dangantaka gare shi. Zaidu ibn Ali sadauki ne ƙwarai, sadauki ne ƙwarai, ya da ya ga ɓanna ta yi yawa ya fitowa Banu Umayya, amma a ƙarshe kashe shi suka yi masa ma musula daban-daban, ɗansa ma Yahaya ya sake fitowa, shi ɗin ma dai kashe shi akai. Shi ɗin ma dai kashe shi akai. Ga shi wannan Zaidu ibn Ali Zaidiyawa suke dangantaka. Da yawa daga mutanen Yaman Zaidiyawa ne, suna bin wato masaba Zaid ibn Ali. Shi masaba Zaid ibn Ali ta fi kusa a cikin masabobin Shi'awa zuwa masabobin Ahlus Sunnati. To alhamdulillah, sai mu tashi akan babi na 55 ko? Ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa ma sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim
وعلى آله حق
قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillah, ƙa'idatun, ga wata ƙa'ida ko?
نعم.
An yi saɓani a game da ɗaura fansa ga bawa. Me bawa ya ce da bawansa ka kawo kaza, in ka ga kawo ɗin ka zamo ɗa. To irin wannan
هل هي من ناحية البيع
ɓangaren ciniki ne kamar an siyarwa da bawan kansa ne, ko ɓangaren ‘yanci ne?
أم من ناحية الإتق؟ من جهة الإتق أو البيع تعد
كتابة فيها خلاف أول كتابة
المعدون والمديان والأب والوصي من ذا الشان مكاتب فإن بني بها على البيع يجوز أو
مريض
Mm.
لا يجوز بها فلا ولم
Ya talifu fi ma alimtu fi adam jawaziha fi abdi tajrin li ahad almutafawiraini lil itqi turad.
كتابة عبده على البيع إن اتقا فلا إن شئت فلا لأبي الحسن اللخمي.
Wara Wa arif ma ubi.
من جهة الإتق.
Tu'addu kitabatan, za a lissafa daura kitabatu, tu'addu kitabatu, za a lissafa daura fansa ne min jihatil itqi daga ɓangaren yanci, awil bai'i, koko za a lissafa ta daga ɓangaren ciniki.
خلاف.
Fiha wilafin qadwarar, saɓani ya zo a game da haka.
كتابة المأذون.
A bawa da mai gidansa ya yi masa izini a cikin ciniki, yiwuwar a ce ya ɗaura wa bawansa fansa, bawan nan da mai gidansa ya masa izinin ya ciniki ya zama shi ma yana da bawa, to ya ce ya ɗaura wa bawan nasa fansa, wal midiyani ko wanda ake bi bashi, wal abi ko uba, ko wanda yake wasiyi, ita yana daga wannan ɓangaren.
من ذا الشان.
Idan an ce a ɗaura fansan nan ‘yanci ne, sai a ce bai halatta ba kenan shi bawan da aka yi wa izinin a cikin ya ciniki ya ce zai ɗaura wa bawansa fansa. Amma idan an ce ciniki ne, sai a ce ya halatta tunda dai an masa izinin ya ciniki. Haka nan kuma shi wanda ake bin sa bashi, wanda ake bin sa bashi, in an ce ɗaura fansan nan ciniki ne, sai a ce ya halatta, ko da bashi ya kewaye da dukiyarsa ya tunda dai ciniki ne. Amma in an ce yanci ne, ɓangaren yanci ne, sai a ce bai halatta ba. Haka nan bawa wanda yake an dabbara, haka nan kuma uba ya ce zai ɗaura fansa ga bawan ɗansa, ko kuma wasi ya ce zai ɗaura fansa ga bawan wanda aka yi masa wasiya ya kula da shi. To duk an ce ɓangaren yanci ne sai a ce ba su da dama su yi, amma an ce ɓangaren ciniki ne sai a ce sa iya.
مريض.
Haka nan mara lafiya ko wanda yake abin ɗaura fansa.
أو مكاتب. وإن بني بها على البيع
In an ce ɓangaren ciniki ne ya halatta kenan.
يجوز. أو أني ناحية.
Ko aka ce an nufi ɓangaren ‘yanci biha da ita ba bai halatta.
لا. ولم يختلف فيما
Me wannan littafin ya ce a iyaka sani na ba a samu saɓani ba tsakanin malamai a cikin cewa ba ta halatta ga wato bawa na kasuwanci ga ɗaya daga cikin waɗanda suka sun yi shirka ta mufawara,
لأهل المتفاورين للإتق تراد.
za a mai da ita daga ‘yanci. A mutum biyu ne suna kasuwanci tsakaninsu, sai suka siyo bawa.
To yanzu ɗaya daga cikinsu ya ce zai ɗaura wa bawan nan fansa ba daidai ba ne. A nan an ɗauke ta ne a matsayin ‘yanci, shi yasa aka ce ba dama shi wannan ɗin ya. Da an ɗauke ta a matsayin ciniki, ai a iya cewa zai yi haka ɗin.
نعم. كتابة الذمي عبده.
Haka nan ma wanda yake kafiri ya ɗaura wa bawansa fansa, idan an ce a wato ‘yanci ne sai a ce bai lizimce masa ba, amma an ce ciniki ne sai a ce ya lizimce.
على البيت نظم.
Idan an ce ciniki ne sai a ce ya ta lizimta, idan ko ‘yanci ne bai ta lizimta ba.
وإن اتقى وراجي إن شئت كلاما
Ka koma wani magana na Abul Hassan Lahami a nan, ka san abin da ba daidai ba a wajen malamai, ka tsaya ka san abin da yake ba daidai ba a wajen malamai.
وأرماه. النظائر
Ga wasu mas'aloli
التي يكون فيها الأم ولدي
wadda ake hukunci a wannan mas'alolin ga Ummul walada da hukuncin bawa tsantsa wanda yake bawa ne tsantsa. Ita Ummul walada baiwa ce, amma kuma ta haihu da mai gida, shi yasa ta samu wani matsayi wanda sauran bayi ba su samu ba. To amma har yanzu duk da cewa ta haihu da mai gida, akwai wasu ɓangarori da matsayinta kamar matsayin bawa ne sak.
كالأبي الحكم في أم ولد
Lada shahadatin wa fi qasbin wa idmatin hafar wa wad'i sayyidi wa jabriha ala nikahi itamidi wa man irsiha ka naz'i mali laha idza kana sahiha hali.
والأبي الحكم في أم
Alhukumu hukunci fi Ummul walad a cikin Ummul walada kal abidi, kamar hukuncin da za a yi ne ga bayi wajen ba da shaida.
لدى شهادة
Wajen ba da shaida ba a aiki da shaidar Ummul walada, ba a aiki da shaidar Ummul walada dan an ɗauke ta a matsayin baiwa.
وفي قذف
Haka nan kuma in wani mata ƙazaf ba a cewa sai an masa haddin ƙazaf.
وحد.
A haka nan haddi masala in ta zina ba a cewa a tsayan mata da haddi na musani in yi zina.
وخدمة خفت.
Haka nan kuma wajen cewa mai gidanta ya iya sa ta aiki amma aikin ba mai wuya ba, hidima wadda take sassauƙa.
ووضع السيد.
Haka nan cewa mai gidanta yana da damar ya sadu da ita.
وجبرها على النكاح.
Haka nan mai gida yana da damar yi mata dole ta yi aure. Yana damar yi mata dole akan aure don ta zama Ummul walada bai hana damar da yake da ita ne wa baiwarsa dole akan aure ba, ita ma ya haka akan ta, ita mi duka dogara da wannan.
ومن إرسها.
Haka nan cewa ba ta gado ba a gadonta.
ونزع مال لها.
Kamar yadda mai gidanta yana da damar ya karɓe dukiyarta idan ya zamo yana lafiyayye, amma halin rashin lafiya ya ce zai karɓe dukiyarta ba za a yarda ba, saboda kamar yana tsoron kai ya mutu ta zamo ya zamo tana za ta zamo ya ta zamo ya tana talaka, tana talaka gaba ɗaya, tana cikin talauci.
إذا كان صحيح الحال.
To wa wannan ga wata fa'ida
فائدة في ترتيب ما ضاق عنه الثلث
a fi ma yatba'u fihi al-mal al-abd, a cikin abin da dukiya ke bin bawa da inda baya bin dukiya ba ta bin bawa.
وما لا يتبع. يتبع مال الأمر ربه لدى إتق خلاف البيع إلا إن بدا.
Sharrun bihi wal hulfu in tusaddiqa bil abdi aw hiba fihi huqiqa.
يتبع مال العبد ربه.
Yatba'u malul abdi can ma fi ma yatba'u fihi malul abda, inda dukiya take bin bawa da inda ba ta bin sa. Yatba'u malul abdi rabbahu, dukiyar bawa tana bin bawa, shine mai dukiyar
لدى إتق
nan ga yanci. In aka yanta bawa, mai bawan bai ce banda dukiyarka ba, to shikenan daga baya dawo ya ce to kawo dukiyarka, bai da wannan dama. Dukiyar ta bawan ne da ya sami yanci.
خلاف البيع.
Saɓanin ciniki, inda aka sai da bawa kuwa, to dukiyarsa ta shi wanda ya sai da shi ce, ba ta wanda ya siye shi ba.
إلا إن بدا شرط به.
Sai fa idan shi mai siyan ya ce to bawan nan naka da nake siye, ina siye ne har dukiyarsa. To wannan kuwa sai dukiyar tafi ta bi shi mai siyan.
والخلف إن تصدق بالعبد.
An samu saɓani tsakanin malamai, dukiyarsa ta waye inda aka ɗau bawan aka ba da shi sadaka
أو هو فيه.
ko auhiba ko aka ba da kyautarsa fi huƙiƙa.
أو هبة.
An tabbatar da saɓanin a cikin haka. Dukiyar sai ta zamo Ta shi wanda aka baiwa bawan sadaka ne, ko ta wanda aka baiwa kyautar bawan, ko ta mai gidan ne da ya ba da sadakar bawan ko ya ba da kyautar bawan? To a nan ne aka sami saɓani. Wasu suka ce i ya bi dukiyar ta bi bawan, wasu suka ce a'a, dukiyar ba ta bi bawan ba, shi yasa tana nan ga shi wanda ya ba da kyautar ko ya ‘yanta, ko ya ba da sadaka, ya ba da kyautar ko ya ba da sadaka. To alhamdulillah, sai mu kwana a tashi kaddim liri qa'idatun ko fa'idatun fi tartibi ma raqa an husulus. Babin yana da tsawo ko? To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina لما أغلق ولا
لما سبق ناصر الحق بالحق
ولا إلى صراط المستقيم ومقدار العظيم ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Shikenan, bata bato mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatiha uku. استعين إلى الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا، اللهم رأنا، اللهم قبلنا لراك ورابك. اللهم يسر لنا جميع الأمور ونجنا من جميع الشرور. اللهم اشف على المسلمين واغفر لأموات مزعنا شاءنا علماءنا كلها بفضلك وكرمك. اللهم صرف عنا كل وباء وبلاء بفضلك وكرمك. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة في راحة وأمن وحسن وسائر. لا قوة إلا بك. اللهم صل لنا العاقبة في الأمور كلها وأجرنا من خزي العذاب الآخرة وتوفنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي ولا صراط والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.